Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo? Waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallo da masu sauraro, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin darasinmu na 15 da muke gabatarwa a cikin littafin Dawwamammen Haske, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam abin tinkahon talikai. Idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun tsaya ne a cikin tarihin da muke kawowa na Sayyidina Ka'ab ibn Malik, inda yake bayyana halin da ya kasance a lokacin da bai fita yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Mun tsaya ne a daidai lokacin da yake bayyana cewa sun cika kwana 50 ba tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna mu'amala da su ba. Hasali ma a cikin kwana 10 ƙarshe na 50 ɗin, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika masu da ɗan saƙo cewa su nisanci iyalinsu, kada su kusanci iyalinsu kusanta irin na aure. Ka'ab ibn Malik ya ce iyalinsa ta koma gida wurin iyayenta har zuwa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kawo mafita daga cikin wannan halin da ake ciki. Shine a cikin bayaninsa ya ci gaba da cewa wata rana bayan an cika kwana 50, a dare na 50 kenan, bayan sallah asubahi, a lokacin ina ɗaya daga cikin gidajenmu, wato ina saman gidan, na hau ta sama kamar saman bene kenan, ina zaune ina ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Ina zaune a cikin wani yanayi wanda za a iya cewa yanayin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sufanta yanayinmu ne, cikin ƙunci da damuwa. Ƙasa ta yi mana ƙunci ƙwaran gaske. Ina haka sai na ji wani sauti ya fito ta wani dutse, yana ɗaga murya yana cewa, "Ya Ka'ab, albishirinka, ya Ka'ab, albishirinka." Ya ce nan take ne wa Allah sujada, na san cewa tabbas mafita ta zo daga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labarin cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanmu a lokacin baya an yi sallar subahi. Don haka mutane suka zo suna mana albishir saboda wannan abin. Shi kuwa wanda ya zo min albishir ɗin wani mutum ne ya hawo doki musamman ya zo, da ya zo ya gabatar mini da albishir, bayan ya min sallama ya gaya min abubuwan da ke an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanmu. Na rasa me zan bashi, na cire tufafina lokacin na miƙa masa, kuma lokacin bana mallakan wani abu sai waɗannan tufafin guda biyu. Don haka sai na ari tufafi na sa, na ko kamo hanya na zo gurin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane suna haɗuwa da ni suna taya ni murna da yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanmu. Mutane suna ce, "Muna maka taya ka murna, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubanka." Ka'ab ya ce sai na shiga masallaci, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, ga mutane a gefensa. Ya ce Talhatu ibn Ubaidullah shine ya taso ta sauri ya zo wuri na, ya musafaha da ni, ya rungume ni, yana taya ni murna. Yake ce ba zan manta mishi da wannan abun ba, domin babu wani daga cikin mutanen muhajirin da ya min wannan abin. Don haka ba zan taɓa mantawa da wannan abu na taya murna da jin daɗi da Sayyidina Talha ya yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ya ce lokacin da na yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama, na zauna, fuskarsa tana sheƙi, tana farin ciki. Yake cewa, "Ina maka albishir da rana wanda ya fi ranar da wato mahaifiyarka ta haife ka, rana ce wadda baka taɓa samun irinta ba a cikin tarihin rayuwanka.
Sai na ce, ya Rasulullahi, wannan daga gurinka ne ko kuwa daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala? Sai Annabi ya ce, a'a, daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama dama idan ya farin ciki akan ga wani haske a fuskar sa, kai ka ce wata ne. Yake ce mun kuma ga wannan abin. Lokacin da na zauna a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama sai na ce, ya Rasulallah, alaman karɓan wannan tuban nawa ko kuma tukuicin wannan tuban da na yi shine zan ɗauki gaba ɗaya abin da muke mallaka na dukiya zan ba da shi sadaka saboda Allah da manzon Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ka riƙe dukiyanka, kai ka riƙe dukiyanka zai fi maka alheri, ma'ana kai ka fi buƙatar wannan dukiyan. Sai ya ce, to in ba haka ba kuwa zan riƙe rabona da na samu a yaƙin Haibara, ya Rasulallah, ma'ana a ganiman da aka yi a yaƙin Haibara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan. Sai na ce, ya Rasulullahi, lallai babu shakka abin da ya sa mu samu nasara shine gaskiyan da na yi. To cikin tuban tukuicin wannan tuba da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya karɓa nawa, na ɗauki alkawarin ba zan taɓa yin wani abu wanda ba gaskiya ba matuƙar ina raye. Ka'ab yake cewa wallahi ban san mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabce shi da gaskiya wurin magana, ma'ana ya faɗi gaskiya kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarabce ni da gaskiya kuma na samu alheri ba. Yake ce da haka ban taɓa yin ƙarya ba tun lokacin da na gaya mu Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana, kuma ina fatan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mun sauran rayuwata in ci gaba da faɗin gaskiya babu ƙarya a tare da ni, in gabatar da duk abubuwan da suka kamata cikin gaskiya. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan aya ta cikin suratul Tauba. Allah yana cewa, laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum summa taba 'alaihim innahu bihim ra'ufur rahim. Wa 'ala ath-thalathati alladhina khulifu hatta idha ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Ma'ana babu shakka Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi tuban Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutanen Makka da suka yi hijira zuwa Madina, wato muhajirun, da kuma mutanen Madina wanda suka zama su ne al'ansar, da waɗanda suka biyo bayansu a lokacin da aka samu lokacin ƙunci, lokacin yaƙin nan na wato Tabuka, ba da maka da ya zigu qulubu fariqin minhum, bayan zukatan wasu daga cikinsu ta kusa ta halaka, tafi ta bar hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tubansu, dama shi mai yawan rangwame ne mai kuma yawan jin ƙai da rahama. Haka ma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban waɗannan mutane guda uku waɗanda ba su je yaƙi ba, ba su je yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba su tare da shi ba, saboda har sai da lokacin da suka samu kansu a cikin wani ƙunci, ƙasa ta zama musu ƙuntataccen guri duk faɗinta, saboda yadda rayuwar ta musu, ta yi musu, ta rufe su, babu wani abu da suke iya jin daɗi. Zukatansu ma sun ji ba su da wani mafita, suka tabbatar da cewa babu shakka babu wani hanya da za su koma zuwa ga Allah, zo su samu su tsira, sai sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai sun koma zuwa gare shi, sun koma zuwa ga Allah ta hanyar gaskiyar da suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Allah ya karɓi tubansu, saboda wato wannan dama ma na su faɗi gaskiyan Allah ne ya ba su wannan dama. To ya karɓi tuban nasu ne, shi yasa ya ba su dama su faɗi gaskiya, suka kuma tuba. Lallai Ubangiji subhanahu wa ta'ala mai yawan karɓan tuban bayansa ne da suke aikata laifuffuka, mai kuma yawan rahama ne ga duk waɗanda wato suka yanke ƙauna ko kuma suka tabbatar da cewa sun yi zunubi. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, to ku ji tsoron Allah ku kuma kasance tare da masu gaskiya. Ka'ab ya ci gaba cewa ce wallahi Allah bai taɓa mun wata ni'ima saboda tunda na musulunta kamar wannan ni'iman ba. Allah ya shiryatar da ni zuwa musulunci, kuma ya shiryatar da ni zuwa ga yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Na zama na bana komai sai abin da ya zama gaskiya ne.
Yake ce har lokacin da wannan aya ɗin ta sauka, na gane cewa babu girma da daraja kamar yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sanya na faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama gaskiya kuma ya karɓa. Yake ce amma yadda ayar da ta sauka tana magana akan waɗanda suka zo suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarya da 'yan dabarbaru, aya ta zo tana faɗin magana mafi muni a kansu. Da haka sai na tabbatar da cewa babu ranan da Ubangiji ya fi karrama ni kamar wannan rana da na faɗi gaskiya, wadda gaskiya ita ce ta tseratar da ni. Ga abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake faɗi akan waɗannan munafukai waɗanda suka zo suka yi wa Annabi ƙarairayi da 'yan dabarbaru. Allah yana cewa: Sayahlifuna billahi lakum idza inqalabtum ilaihim litu'ridu anhum fa'aridu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannam jaza'an bima kanu yaksibun. Yahlifuna lakum litardaw anhum fa in tardaw anhum fa inna Allaha la yarda 'anil qawmil fasiqin. Sadaqallahu azim. Ma'ana, ya Rasulullahi, da sannu za su zo gurinku suna rantsuwa da Allah, suna rantsuwa da Allah saboda ku kawar da kai akan laifuffukansu. To idan ma kun kawar da kai akan laifuffukansu din, ba ku lura da abin da suka yi ba saboda kun bi zahirin abin da suka faɗi, to ku sani cewa su ba wata tsiya bace, su ɗin ba su wuce ƙazanta ne kawai. Kuma makomansu na nan jahannama ne a sakamakon abubuwan da suke aikatawa na ganganta yin ƙarya a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda su tsira a wannan rayuwa ta hanyar dubara da ƙarya. Yace suna rantse muku ne saboda su samu yarda daga gare ku, ku yarda da su, ku amince. To idan ma kun yarda da su, to ku sani Allah Maɗaukakin Sarki baya yarda da mutanen da su asalin su fasikai ne, ba sa bin Allah Subhanahu wa ta'ala akan abubuwan da ya ba da umarni. Sayyidina Ka'ab ibn Malik a nan yake ce mu uku ɗin nan da muka tuba a nan, muka bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinmu, a nan muka gane cewa lallai Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu. Don haka mun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a kuma mun gaya mishi gaskiya, ya kuma ce tunda haka ne kun faɗi gaskiya, to ku je har ku jira sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ya warware al'amarin ku. Da haka saboda mu uku ne Allah ya faɗi a cikin ayan ma ya ce wa alal thalathati, ma'ana mutane ukun da ba su fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yake cewa wannan kam a cikin abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗi kenan, ba mu taɓa nesantan wani yaƙi daga cikin wani yaƙi wanda ba wannan ba. Don haka Ubangiji ya karɓi hanzarinmu kuma ya yi mana uzuri. Don haka ba ma cikin waɗannan tawaga na biyu wanda za su zo suna ma Annabi rantsuwa, suna faɗin maganganu na neman hanzari, wanda kuma a haƙiƙanin al'amari ƙarya ne suke yi, ma'ana laifi ne akan laifi. Babu shakka annabta wani abu ne wanda ya dogara gaba ɗaya. Idan ka ce menene madogaran annabta, shine faɗin gaskiya da tsayawa akan hanya. Duk wani annabi da ka gani cikin annabawan Allah to mai gaskiya ne. Da haka sifar gaskiya sifa ce wacce ta wajaba a ce tana tare da annabi, saboda shi ɗin shine wanda ya haɗe tsakanin alamul gaibi da kuma alam ɗin da muke ciki, wannan rayuwar ta duniya da mutane. Da haka da a ce akwai yiwuwa a samu ƙarya ko da da ɗan ƙwayan zarra ne, to ku babu shakka zai yi tasiri ne akan abin da ya shafi saƙon da aka aiko shi da shi, kuma al'amura duka za su canza. Don haka annabi ba yadda za a iya kasance ba mai gaskiya ba. Babu maganan yiwuwa a samu saɓanin haka ko da na ƙwayan zarra ne, ko da da wahami ko kuma da kuskure ne. Saboda haka ne za mu ga Allah Subhanahu wa ta'ala yana bayyana wannan sifan yana na gaskiya, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Suratul Haqa: "Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadhna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin." Ma'ana da a ce zai faɗi wata magana wanda ba mu faɗi ba ya dangana mana, ma'ana magana wanda ba mu faɗi ba ya ce mu muka faɗi, to da kuwa mun kama shi kamu mai ƙarfi, sannan kuma da mun yanke masa wannan jijiya wacce ita ce jijiyar rayuwa wacce ake ce da ita watin. Babu kuma wani daga cikin ku da ya isa ya bashi kariya ko ya hana abin da za mu yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sifa ce ta gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san cewa wannan aiki ɗin da yake gabatarwa aikin Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Don haka shi a gaban umarnin Ubangijinsa Bai da bambanci da kaman ka ce gawa a gaban mai wanke shi, sai yanda aka yi da shi, sai yanda aka ce yi kaza ko bar kaza. Shi yasa Ubangiji ya tabbatar mana a gurin wani wuri yake cewa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka kowane lokaci abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so yake gabatarwa, abin da zai kusanta shi da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi a kai komansa na ko'ina a cikin rayuwa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama duk wani abu da yake da alaƙa da ba daidai ba ko ƙarya, to yana nesa da shi ƙwaran gaske. Don haka ya kamata ma kowa daga cikin waɗanda suke kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala su ɗauki wannan sifan su rataya, domin ita ce sifa da take bayar da dama a shiga zukata. Babu shakka Ka'ab dai ya cika alƙawarinsa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabatar musu da abin da ya fi kyau a gabatar musu na karɓan tuba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan ɗaukan matakai gaba ɗaya ya bayyana irin matsayin da suka kai, yanda Ubangiji ya faɗe su a cikin aya wa ala thalathati allazina khulifu. Annabi haka ya gabatar da rayuwarsa, ba a taɓa samun sa ya ƙarya ba har bayan shekaru 40, ba a taɓa samun sa ya karya alƙawari ba. Abdullahi ibn Abi Hamasa ya ruwaito ya ce, na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a, wato akan cewa zan bi shi a cikin komai da komai. Wani lokaci na saida mishi da kaya, akwai cikon kayan, sai ya zamana na ce mishi ya jira bari in je in kawo mishi. Yake ce haka na zauna, ya zauna yana jira na bayan wani uku, a hadisin aka ce uku, wasu suka ce kwana uku, wasu suka ce wasu sa'o'i uku. Yake ce sai na tuna, sai na maza na dawo, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsaye yana jira na a gurin. Sai yake ce, haba bawan Allah, ka tsananta mini, ina nan tun awoyi 3 ko kuma kwana 3 ina jiran ka. Ya dai danganta ne da yadda malamai suka fassara kwana 3 ɗin, wasu suka ce awoyi 3, ma'ana awoyi 3, sa'o'i 3 da ma'anan sa'a a wancan lokacin ba da ma'anan sa'a a wannan gurin ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya tun lokacin da aka haife shi a duniyan nan amintacce ne kuma zaɓaɓɓe. Don haka ne mutane suka yi gaggawan amsa kiransa bayan ya kira su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaman kai ka ce duniya suna cewa lallai manzon Allah ka yi gaskiya, ka faɗi gaskiya, saboda haka ne kowa da kowa ya amsa kiranka a lokacin da ka kira. Ba wai mutane ba, a'a, duk wani abu wanda yake cikin halitta yana amsa kiran nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda irin yadda tarihinsa sallallahu alaihi wasallam ya kasance kafin a aiko shi zuwa ga mutane a matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bari mu ƙara haske akan wannan al'amari mai matuƙar muhimmanci. Lallai ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam masu haske dukansu wato suna ƙara tabbatar mana da girma da daraja na Annabi, wanda babu wata magana na malaman falsafa ko kuma hankalin waliyai da zuciyan zaɓaɓɓu da makamantansu wanda za su iya gabatar da wani aiki na a zo a gani mai matuƙar muhimmancin da ya kai mustawa irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai matsayin magana na Alƙur'ani ko magana Annabi sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda hankali ba zai taɓa iya ɗauka ba. Domin ɗan adam duk abin da ka yi to za ka tsaya daidai da matsayinka ne a matsayinka na ɗan adam, ba za ka iya wuce wannan gurin ba. Don haka ne Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da yake jawabi akan abin da ya shafi sunayensa da sifofinsa, ko Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake gagana akan sunayen Allah da sifofinsa, to za ka samu ya kai wani matsayi ne wanda yake babu wani mutumi mahalitta wanda ba annabi ba da ya kai irin wannan matsayi na ya bayyana Allah subhanahu wa ta'ala da wannan sifofin. Babu shakka zukata waɗanda suka kai matsayi na samun wato cikakken kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala sukan iya hararo wannan ma'anan ta hanyar kashafi ko kuma ta hanyar zauƙi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi gaskiya ne. Idan ma kai ka kasa ganewa, to ka je ka tambayi waɗanda suka keɓanta da ilimin wannan fannin maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. A lokacin za ka gane cewa abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi shine ainihin gaskiya, domin waɗannan mutanen sun rungumi wannan maganar ta zama wata ƙa'ida a cikin wannan fannin nasu. Don haka ne idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana akan abubuwan da suka shafi Ubangiji da tashin alƙiyama da kuma yin hisabi da kuma abubuwa da dama. Za ka ga kalmominsa a aune suke, ba sa wucewa kuma ba sa gazawa. Don haka kowace kalma da ya fito daga ciki, to za ka samu bayani ne mai matuƙar muhimmanci da yake nuna girma da darajar irin wannan abin. An ruwaito hadisi daga Amr ibn Akhtab yana cewa Annabi sallallahu alaihi yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sallan asubahi a wata rana, sai ya hau mimbari ya mana huɗuba har zuwa lokacin sallan azahar, ya sauka ya yi sallah. Sannan ya sake hawa mimbari ya mana huɗuba har lokacin la'asar ya yi, ya sauka ya yi mana sallah. Sannan ya sake hawa mimbari ya mana huɗuba har lokacin faɗawar rana ya yi, ya sauka, ya ba mu labarin duk wani abu da ya kasance da wanda zai kasance. Da haka wanda ya fi mu kiyaye abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a wannan zama, to shine ya fi mu ilimi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana abubuwa masu matuƙar yawa. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan hadisin nashi ya buɗe ƙofofi ne waɗanda suka shafi kayayyakin tarihi da bayanin abubuwan da ya shafi annabawa tun daga Annabi Adam alaihi salam. Ya bayyana sifofin annabawa da matsayinsu da yadda suke gabatar da rayuwarsu. Sannan daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo ya hararo gaba, wato rayuwar da za a yi a gaba, shi ma ya bayanin irin yadda za a rayu a da tashin kiyama da aljanna da wuta. Duk mutumin da bai karanta littafi ba, bai kuma yi wani abu wanda ya shafi darasi ko kuma ya je wata makaranta ba, ta yaya za a iya kawo irin wannan bayanin? Ta yaya za a san irin waɗannan bayanai waɗanda suka shafi tarihi da bayanai waɗanda kuma za su zo nan gaba, ta yaya zai iya riskansu? Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya san waɗannan al'amura na duniya da lahira ne ta hanyar Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Shi ne ya sanar da shi. Babu wani mai hankalin da zai iya sa hankalin shi ya hararo abubuwan da suka wuce in dai ba karantawa ya ba, ko kuma ya ce ya hararo abubuwan da za su kasance a nan gaba. Wannan ma wani dalili ne daga cikin dalilai da suke ƙara tabbatar da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne mai gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a nan ya yi bayani ne akan annabawa, ya sifanta sifofinsu, kai ka ce an ije mishi su ne ga wani talabijin yana kallo yana bayanin yadda suke. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai rayu da su ba, amma kuma ya bayyana su. To babu shakka wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya sanar da shi ilimi wanda bai kasance ya sani ba. Kuma wannan littafi na Alkur'ani da ya zo da shi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam babban dalilai ne da suke tabbatar da haka. Wannan zai iya jan mu zuwa ga wani maudu'i wanda yake maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, duk da ba za mu iya ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata ba. Wannan maudu'i kuwa shine maudu'in irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake alaƙa da abin da yake gaibi ne, ma'ana gaibi wanda yake na kayayyakin tarihin da ya wuce wanda bai riske su ba kuma bai karanta a cikin littafi ba, da abubuwan da suke sun faru a lokacin da yake raye amma ya faɗe su kafin su faru, da wanda kuma ya faɗi bayan ya yi wafati, da ma waɗanda ya faɗi za su faru a ƙarƙashin duniya. Duka waɗannan abubuwa za mu iya kiransu a matsayin gaibi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama duka ya taɓo su a lokacin da yake bayani. Sai dai ya kamata a nan mu san cewa da malamai da malaman falsafa gaba ɗaya sun tabbatar da cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗi to abu ne sunan shi gaskiya. Wannan abun kuma kawai in ma bai faru ba to abu ne wanda yake jiran lokaci. Kuma duka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da muka faɗi wato a baya cewa abin da yake bayyanawa sunansa wahayi. Da haka za mu iya cewa maganarsa ta zamo jagora a cikin dukkan zamunan da ake zuwa ake samun, wato ake samun abubuwa. Duk zamanin da aka zo wani bayani da wani sababbin abubuwa da za ka gano, to waɗannan abubuwan idan ka gano su a haƙiƙaninsu, abin da suke jagorantanka zuwa gare shi suna tabbatar maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya faɗi wannan abin da ke nuna cewa tabbas annabi ne mai gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Kalman gaibi mun ga cewa tun daga yanzu ƙarni 14 kenan da wasu shekaru da wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ce da yin hijiransa sallallahu alaihi wasallam.
Amma ya faɗi abubuwa da suke da dangantaka da gaibi, saboda shi gaibin nan wani abu ne na Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake baiwa bayansa, yake kuma buɗe musu. A nan za mu iya sanin cewa shi fa asalin gaibi wani abu ne wanda ya zo a cikin Alkur'ani mai girma a wurare masu yawa, suna bayyana mana cewa babu wanda ya san gaibi in ba Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. Kamar cikin Suratul An'am, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ma'ana ilimin gaibi yana gurin Ubangiji ne Subhanahu wa ta'ala, babu wanda ya sani in ba shi ba. Kuma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya san abubuwan da suke kan tudu da wanda suke cikin kogi. Duk wani ganye da ya faɗo a bishiya Ubangiji yana sane da shi. Duk wani ƙwaya da ya fito yake ba cikin duhun ƙasa shi ma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana sane da shi. Duk wani abu ɗanye Ubangiji yana sane da shi, haka wanda ya bushe Ubangiji yana sane da shi. Duk suna nan a cikin littafi mai bayani. Da haka gaibi a nan a gaibi ne wanda babu wanda ya sani kamar yadda ayan ta faɗi in ba Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ba. Har manzanni ba su san irin wannan gaibin ba. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki yana gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama game da gaibin, yana cewa annabin ya ce, qul la aqulu lakum indi haza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilai qul hal yastawi al-a'ma wal basir afala tatafakkarun. Ma'ana ya Rasulullahi, ka gaya masu cewa ni fa ban san gaibi ba, ba wani taskan Ubangiji ba yana hannuna ba ne, ba kuma na san gaibi ba ne, ban kuma ce muku ni mala'ika ba ne. Ina bin abin da aka yi min wahayi ne kawai, ina bin shi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya wahayin shi zuwa gare ni. Ka gaya masu shin wanda ya makaho zai daidai da wanda mai ido? Wannan ba abu ne da ya kamata ku yi tunani kusan cewa babu akwai bambanci tsakaninsu ba, ba za su taɓa zamowa ɗaya ba. A wani wurin kuma Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wa ma massani as-su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Ma'ana ka ce musu ni fa bana mallaka ma kaina wani abu mai amfani ko mai cutarwa, ba zan iya samar ma kaina amfani ko in tunkuɗe ma kaina cuta ba sai abin da Allah ya so. Da na san gaibi aiko da na taiwan aikata alheri, babu wani abu mai muni da zai same ni a cikin rayuwa. Ni fa kam ina bin abin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ne ya yi mini ga umarni na in zamo mai gargaɗi a gare ku, kar ku saba masa, mai albishir gare ku idan kun bi shi kuma a matsayin ku na mumine. A cikin Suratul Jinni ma za mu ga Ubangiji Subhanahu wa ta'ala a nan kuma yana mana bayani da wani loga ɗin daban, yake ci bayyana mana tabbas Allah shine ya san gaibin, to amma fa akwai wani yanayi da yake bayar da ilimin gaibin ga wanda yake so. Ubangiji yana cewa alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablagu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Za mu dakata nan insha Allahu. A darasi na gaba za mu ci gaba daga wannan gaba na bayani akan irin gaibin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake riskar da su ga wasu daga cikin bayansa da ya zaɓa. Sai a darasi na gaban za mu ci gaba da ikon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.
Ku dai a son ma'aiki na in yayi hani ku kakkame, ɗa'a da bin umarni nai, zancen zakar ku zazzame, bauta akan shari'arsa, dole mu ne mu ɗaɗɗame ƙugu mu daina yin wasa in dai a da son manzo.
Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo. Me ka sani akan manzo, me zaka ce akan manzo, waye ya zamsilar rahama gun talikai ku ce manzo.